Ta yaya za a ce ba 'yan Shi'a ba ne suka kashe Imam Husaini bayan tarin dubunnan wasiƙun da aka turo masa daga garin Kufa ne, kuma garin Kufa kowa ya san garin 'yan Shi'a ne? Wannan na daga cikin tarin shubuhoyi da wasu suke bujirowa da su, musamman ma wasu maƙiya Shi'a da suke tuhuma cewa ai 'yan Shi'a ne ma suka kashe Imam Husaini alaihi salam, saboda ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Domin kuwa duk wanda ya bibiyi tarihi, ya bibiyi abin da ya faru, ya san cewa waɗanda suka kashe Imam Hussein alaihi salam ba wasu mutane ba ne ɓoyayyu, ko ba wasu mutane ba ne da suka sauko daga wata duniya da ba tamu ba. An san su waye suka kashe Imam Hussein alaihi salam, an san daga ina suke, an san menene aqidar su, an san waye ya sa su, an san menene manufar su. Abu ne wanda yake ya fi rana bayyana. Amma abin takaici sai kaga wasu sun fito suna ta ai 'yan Shi'a ne suka kashe Imam Hussein alaihi salam, wal iyazu billahi. Bayan kowa ya san cewa waɗanda suka kashe Imam Hussein alaihi salam ba kowa ba ne face 'yan Shi'ar Banu Umayya, face 'yan Shi'ar Ala Abi Sufyan. Imam Hussein alaihi salam da kansa kamar ya san wannan lokacin zai zo a ringa waɗannan shiboyin, dama ya sani, ya faɗa a cikin hudubobinsa, yana mai magana da su, yana kiransu da ya shi'ata ala Abi Sufyan, ko wai hakum shi'ata ala Abi Sufyan. Yana cewa kai canku a lokacin da su kashe shi, yana cewa ya ku 'yan Shi'ar ala Abi Sufyan, wato 'yan Shi'ar Banu Umayya, ma'ana 'yan Shi'a mataimaka, 'yan Shi'a Banu Umayya. Sannan su kansu waɗanda suka zo kashe shi, a cikin irin maganganu da suka ringa faɗa masa marasa kyau, suna faɗa ba su ɓoye ba, ɓaro-ɓaro suke cewa ya Husainu inna nuqatiluka bughdan li abik, ya kai Husainu, mun fito fa mu yaƙe ka saboda ƙiyayyar da muke wa mahaifinka. Dan Shi'a ne zai faɗi wannan? Wannan yare ne na Nasibawa, yare ne na Banu Umayya. Duk da abin da suke dogara da shi na faɗa wannan maganganun cewa ai 'yan Shi'a ne suka kashe Imam Hussein saboda mafi yawan Kufa ko 'yan Kufa 'yan Shi'a ne. Da haka kuma ku wasiƙun da aka turo masa ya tafi Iraki daga 'yan Shi'a suka zo. Wanda wannan ya fi kama da mughalada ko cakuɗa al'amura. Babu shakka akwai 'yan Shi'a a cikin waɗanda suka tura Imam Hussein alaihi salam wasiƙu ya zo Iraki, amma hakan ba nufin cewa duk wanda suka rubuta Imam Hussein alaihi salam wasiƙu 'yan Shi'a ne. Akwai bambanci. Kamar yadda suna dogara da cewa ai Kufa 'yan Shi'a ne saboda Kufa ta yi ƙaurin suna da 'yan Shi'a. Na'am, a cikin Kufa akwai 'yan Shi'a masu yawa, amma kuma hakan baya nuna cewa duk 'yan Kufa 'yan Shi'a ne. Dan gari ya yi ƙauri, misali a ce kamar yanzu a ce Kano, da an ce Kano kasuwanci ne ke zuwa kwakwalan mutane, amma hakan baya nuna cewa duk ɗan Kano ɗan kasuwa ne. Akwai ma'aikatan gwamnati, akwai masu sana'a hannu da sauransu. Da haka ita ma Kufa haka ta kasance. Duk wanda ya bibi tarihi, Kufa gari ne da akwai 'yan Shi'a da yawa, amma hakan baya nuna garin duk 'yan Kufa 'yan Shi'a ne ko duk wanda suka tura waɗannan wasiƙun 'yan Shi'a ne. Galibi ma da yawa waɗanda suka tura wannan tarin wasiƙu sun bi ganga ne ta siyasa, guguwar siyasa ta wannan yanayi. Akwai wanda tunda ba sa tare da Yazidu ko suna ganin matsala da suna da matsala da gwamnatin Banu Umayya, gama garin musulmi ne ba 'yan Shi'a ba, sauran mazhabobi ko aƙidu a lokacin, a to bari mu rubuta, mu yi amfani da dama da suka gana ta rubuta Imam Hussein wasiƙu, sai su ma suka rubuta. Hakan bayan nuna cewa 'yan Shi'a ne su. Da haka akwai wanda kawai sun bi guguwa ta siyasa, shi yasa da aka zo da yaudara ta kuɗi ko aka tsorata su ko aka kakkama su ko aka kashe ma wasu, shikenan suka dare suka ƙi yin taimako a birnin Kufa, musamman lokacin zuwan jakadan Imam Hussein alaihi salam, wato Muslim bin Aqil alaihi salam. A dunkule abin da nake so in ce cewa ba duk 'yan Shi'a 'yan Kufa ba ne 'yan Shi'a. A Kufa akwai 'yan Shi'a, bari ma mafi yawa a Kufa ba 'yan Shi'a ba ne ba, saboda dalilai masu tarin yawa. Daga ciki, tun lokacin Imam Ali alayhi salam, abu nawa yake fitowa ya ce ai sai a ji an ce Imam Ali alayhi salam an mai ihu, kamar sallar tarawih ya ce a bari ko abin da ya kama za a yi ta mai ihu, saboda a lokacin kawai su sun ɗauke shi a matsayin khalifa, sun mai mubaya'a a matsayin khalifa na huɗu, amma ba a matsayin suna kallon shi a matsayin imami jagora ko su 'yan Shi'a sama ne. Haka wanda ake ganin kamar irin su Shimru ko Sinanu bin Anas ko wane ne, da sun kasance a rundunar Imam Ali alaihi salam, wane ne, irin waɗannan maganganu duk maganganu ne na shirbici. Ba duk wanda yake rundunar Imam Ali alaihi salam, rundunar Kufa ba ne dan Shi'a. Yan Shi'a amma yan kaɗan ne a cikin su, domin Imam Ali alaihi salam ya karɓi gwamnati ne, ya karɓi jagoranci ne da wato runduna ta musulmi. Akwai kowa a cikin rundunar nan da masu irin tunanuka kala kala. Shi yasa Khawarij ba a kiransu yan Shi'a. Saboda menene? Saboda kawai suna cikin rundunar sa ne, da suka gaba za su suna da matsala da shi suka dare suka koma gefe.
Da haka ya karɓi runduna ne, su kuma suna bin a matsayin shine jagorar khalifan musulmi na huɗu, khalifa na ɗaya da na biyu da na uku, shine na huɗu. Suna karɓar albashi a wajensa, shikenan. Amma ba abin da ya haɗa su da su da Imam Ali alayhi salam na khalifanci ko abin da ya kama da haka, biyayya ta keɓantacciyar biyayya ko keɓantacciyar soyayya. Yanda yanzu a gwamnatin Najeriya za ka samu a rundunar Najeriya ta akwai ta sojoji, akwai musulmi, akwai kirista, akwai kowa daga cikin aƙidu. Amma ba kan bayan nan duk suna bin jam'iyyar da shugaban ƙasa yake bi ko suna bin ra'ayin shugaban ƙasa. Harkar soji daban, abin da ya kama da haka da abin da ya shafi aƙidar shugaba ko abin da yi masa biyayya daban. Da haka duk wani abin da suke dogara da shi cewa 'yan Shi'a ne suka turo wasiƙu, tabbas akwai 'yan Shi'a da suka turo wasiƙu, kuma da yawan waɗanda aka kashe a Imam Hussein, tare da Imam Hussein alaihi salam, irin su Habibu ibn Muzahir da ire-iren su, duk 'yan Shi'a ne. Lokacin da aka turo wasiƙu, abin da ya faru ya faru, aka shirya makirci da yaudara a Kufa, aka tsorata wanda suka tura wasiƙun nan, wasu aka kakkama su, wasu aka kashe su, wasu aka tarwatsa su da abin da ya kama da haka da yawa. Sai zamanto cewa waɗanda suka dare ɗin nan, an samu wanda suka tabbatu, waɗanda ba a kama su daga 'yan Shi'a 'yan Kufa, sun je sun taimaki Imam Hussein alaihi salam a tare da an sa dokar ta ɓaci, an yi wa Kufa ƙawanya, amma an samu wasu suka fita ta ƙarfin tsiya, kuma sun je sun tadda Imam Hussein, sun yi shahada da shi a Karbala, kamar shi shugaban kabilar Bani Asad, wato Habib bin Muzahir ridwanullahi alaihi. Kuma daga cikin abin da hatta Ibn Taymiyya ya tabbatar da cewa a garin Kufa, kamar yadda ya zo a cikin Minhajus Sunna na shi a juzu'i na 4, ya ba da labari, ya ce a cikin Kufa akwai 'yan Shi'a, akwai Nasibawa, kowa a cikin garin Kufa akwai. Da aka tura wasiƙu baya nuna cewa wai 'yan Shi'a ne suka tura Imam Hussein alaihi salam wasiƙu kawai. Kai, dalili da tarihi ya tabbatar da mafi yawan manya-manyan 'yan Shi'a sanda aka kashe Imam Hussein alaihi salam suna kurkuku, wasu an kama su, wasu an kashe su, wasu an ɗaure su. Mukhtar Saqafi yana kurkuku, wasu an hana su fita, irin su shugaban Tawwabun Suleiman bin Surad al-Khuzai. Wasu suna an kashe su, irin su Hani bin Urwa, irin su Maitham Tammar ridwanullahi alaihim. Da yawan su an kama su. Gama garin mutane wanda suka bi guguwa da gangan siyasa suna ganin ato ga dama ta samu, bara mu da mu bi Banu Umayya, bari mu bi shugaban Banu Hashim Imam Hussein alaihi salam. Da yawan su da aka tarwatsa su, wasu aka ba su kuɗi, ba yan Shi'a ba ne, wasu aka tsorata su, wasu aka yi musu abubuwa, wasu da aka yi wa Kufa ƙawanya suka shige gida suka ƙi fitowa. Duk wannan bayan na ce yan Shi'a ne. Wanda ya karanta tarihi ya bi siyakin abin da ya faru daki daki, to abin dariya ne ma a zo a ce mai yan Shi'a ne suka kashe Imam Hussein alaihi salam ya yarda, domin waɗanda suka kashe Imam Hussein salamu alaihi sanannu ne, kowa ya san waye ya sa su, waye shugaban ƙasar su, ko waye gwamnan Kufa, wane ne ya kaza, kowa ya sani, tarihi ya nakalto waye duk waɗanda suka aikata abin da suka aikata a Karbala an nakalto, da wanda suka yi sata a Karbala, suka saci kayan Imam Husaini, suka saci rawaninsa, suka sa har wanda ya saci takalmin Imam Husaini alaihi salam an sani, bayan sun kashe shi da abin da suka yi mai salamullahi alaihi. To da haka wannan zance ne na shirbuci, mutum ya zo ya ce yan Shi'a ne suka kashe Imam Husaini alaihi salam, yan Shi'a ne bayan shi kan shi Imam Husaini yana faɗa ga ku Shi'a Abu Sufyan ko Shi'a Banu Umayya ko Shi'a Alis Abi Sufyan, su ne suka kashe shi, suka zo kashe shi lokacin da yake magana da su. Haka su ma sun faɗa, sun ce muna ƙin ka ne dan muna yaƙar ka ne saboda ƙiyayyar da muke wa mahaifinka. To dan Shi'a ne zai fito ya ringa faɗa wannan maganganu, ya ce ina ƙin mahaifinka shi yasa zan yaƙe ka? Yan Shi'a an san su, yan Shi'a Imam Ali ake ce musu. Haka wannan shuba ce da shirbici ta makiya yan Shi'a da suka rasa abin faɗa suke fitowa su ringa yaɗa ta. Wanda suka kashe Imam Hussein alaihi salam yan Shi'a Ali Abi Sufyan ne, yan Shi'a Banu Umayya ne, ba yan Shi'a mahaifinsa Imam Ali alaihi salam ba. Hankali ma ba zai kama ba yan Shi'a suka kashe Imam Hussein alaihi salam. Assalamu alayka ya Aba Abdullahi al-Husayn.